Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Ramla ta shirya tsaf da doguwar riga ta atamfa, ta ɗaura gashinta a tsakiyar ka, sannan ta ɗaura ɗankwalin atamfar, ta ɗauki mayafi, ta ɗebi wasu daga cikin kayan da Imam ya bata, ta tafi da su zuwa gidan mahaifiyarta, wato Innar A'i Abu kenan. Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ai ce ta hango ta tana ɗiban ruwa, bata gane ta ba har sai da ta ji ta kira sunanta, sannan ta tabbatar da cewa Lauranta ce. Ta taho da gudu suka runguma juna, ta sake ta ta shiga gida da gudu tana cewa Inna Laure ce ta zo. Ranar Innar Ai ajiye wata kunya ta yi ta dinga hira da ‘yarta ta fari, wani lokacin su yi dariya, wani lokacin su yi kuka, dama haka al'amarin rayuwa yake, wata rana zuma, wata rana maɗaci. A can ɓangaren Imam da Yusuf kuwa, bayan sun bar gidan su Laure a hanyarsu ta komawa gida, ko magana Imam baya iya yi saboda tsabar tunanin da ya shiga na hanyar da zai bi iyayensa su yarda ya auri Ramla. Dama Yusuf ne ke tuka motar, tunda ya ji yana ta magana Imam baya iya amsa masa, sai ya ja bakinsa shi ma ya shiru. Shi kansa bai san sanda yake wa Ramla ya kai haka ba, sai dai kuma gaba ɗayansu shi kanshi tausayinsu yake ji. Gashi kuma yau Imam yake son ya koma Katsina, amma yanayin da yake ji a yanzu dole ya bari sai gobe. Yusuf ma kasa komawa ya kasa yayi, ya zauna a gurinsa yana ɗebe masa kewa da maganganu masu daɗi akan maganar. Hanya ƙwaya ɗaya da zuciyarsa ta ƙirsima masa ya bi, ita ɗin yake tunanin bi, amma cike da fargaba. Saboda haka ƙarfe 3 na dare ya farka, ya alwala, ya sallolinsa na nafila. A cikin raka'ar shi ta ƙarshe ya yi sujjada ya ce, "Ya Ubangiji, kai ne mahalicin sammai da ƙasai, kuma kai ne masanin zahiri da baɗini, mai rayawa kuma mai kashewa. Na roƙe ka ya Allah da kyawawan sunayenka ka biya min buƙatata, ka shiryar da iyayena da ni kaina, ka sa na yi nasara akan abin da na sa gaba. Ni bawanka ne ya Allah, mai rauni makaskanci, bani da ikon yin wani abu ga rayuwata balle rayuwar wani. Gani a gabanka ina roƙonka ya Allah." Muryar shi cikin sarƙewa saboda kukan da ya ci ƙarfinsa. "Ya Allah, bani da wanda ya fi ka, kai ne kaɗai nake da tabbacin zaka taimake ni ya Allah, ka taimake ni ya Ubangiji na." Ya ɗago fuskarsa cike da hawaye, ba shi ya iya samun bacci ya ɗauke shi ba sai bayan asuba. Da ya farka da safe sai ya ɗan ji ƙwarin gwiwa, da kanshi ya dafa musu ti, ya haɗa Indomi, ya soya kwai. Yusuf yana farkawa ya ga ya ajiye kayan a gabansa, yana murmushi ya ce, "Me nake gani yallaɓai, wai har ka tashi ka dafa wani abu? Yanda na ji ka jiya baka yi bacci ba, na yi mamaki." Imam ya yi murmushi ya ce, "Na yi bacci mana, na dai tashi da wuri ne saboda ina so na tafi Katsina." Yana zama Yusuf ya ce, "Na fa bawa mutuniyar ka wayar ta jiya, na san farillan masoya ne su ji muryar juna kafin breakfast." Imam ya yi ƙoƙarin janyo wayar yana cewa, "Don Allah da gaske?" Ƙarfe 2 daidai a Dutsen Mata yi masa, nan ya tsaya ya yi sallah, ya yi sa'a ya samu wan babansa yana gida. Matarsa ce Hawwa'u ta shiga ta sanar da shi zuwan Imam. Ta fito ta ce, "Ya ce ka shiga, yana ciki." Yana ganin sa ya ce da shi, "Malam, ice ko lafiya dai?" Sunan da suke kiransa da shi kenan. "Na ganka da tsakar ranar nan." Ya ce da shi, "Lafiyar kenan baba." Ya zauna a gefensa. Kawu Ashiru ya miƙe ya ce, "To bari na kawo maka wani abu kaɗan ka sa a bakinka." Fura ya sa a damo masa, ce a kai masa, sannan ya ce a kama zabi guda biyu a yanka masa. Imam bai ɓoye kawu komai ba. Babba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Malam, ka zo da magana mai girma.
Domin duk cikinmu nan babu mai iya tankwasa Abdallah akan abin da ya sa kansa. Duk da mu yayyansa ne, bai ɗauki al'amuranmu a bakin komai ba, bare har mu gaya masa ya ji. Imam ya sunkuyar da kai, idansa na zubar da hawaye, ya ce, "Baba, ni ban zo nan akan ku tankwasa daɗi na ba, na san yadda yake. Na zo ne a matsayin ɗanku, ina so na samu abin da na rasa daga gare shi. A nema min auren da nake so, ku yi min gata kamar 'ya'yan cikin ku. Duk inda za a je a duniya ba za ku taɓa canzawa daga matsayin ku na iyayena ba." Babba ya dafa kafaɗarsa, "Ba na son kana kuka malam, matsayi biyu kake da shi a gare mu, saboda darajar sunan mahaifinmu da ya saka maka, sannan kuma mu ne shaƙiƙansa wanda ba shi da kamar mu kaf duniya. Buƙatar ka ba abin gagara bace a gare mu, ko ni kaɗai ɗin nan zan iya tsaya maka akan komai daidai gwargwadon iyawata. To amma matsalar mahaifinka ya fi mu ƙarfi, ina tsoron abin da zai je ya dawo. Amma duk da haka za mu ɗauki gaba ɗayan mu mu tattauna duk kuma yanda aka yi zaka ji." Imam ya zauna bai bar garin ba har wajen sallar la'asar. Daga ƙarshe ya yi musu sallama da alƙawarin zai dawo nan da kwana 3. Da daddare Baffa ya tattara dukkan 'yan uwansa ya yi musu bayanin abin da yake tafe da Imam. Ƙaramin cikin su kawu Iliyasu shine ya gyara murya ya ce, "Baffa, ba za mu wofintar da yaron nan ba saboda wasu aƙidun banza irin na mahaifinsa. Ku daina alakanta abubuwan da yake yi a matsayin boko. Ba wai boko bane ko rashin ilimi ko na addini na wani masu kuɗi waɗanda suka yi bokon. Rayuwar iyalan Alhaji Abdullahi abin tausayi ne, shi kansa abin tausayi ne, domin duk rayuwar da bata zama an ɗora ta akan sunna da addini ba, to kuwa dole ne ta lallace. Kwaikwayon Yahudi da Nasara ai rayuwa ce irin ta mai haƙar rijiya, kuma gudu ne na rashin tsira, ko kuma in ce sauri ba gurin zuwa. Mu da muke da musulunci ai sai dai su yi kwaikwayo a gare mu, ba dai mu kwaikwaye su ba. Rashin wadataccen ilimin addini ne kawai, kuma ko Yahudi da Nasaran suna ba wa 'ya'yansu 'yanci akan abin da suke so, bare shi ɗin ɗan koransu. Ta hanyar aurar da malam mu janyo shi a jiki shine kaɗai abin da za mu yi masa, mu nuna masa cewar mu ma fa waninsa ne. Abin da ya kamata mu yi, kada mu faɗa masa komai, ko ƙaran mu ya kai ba mu da laifi, dan yana da damar da zai aurar da kanshi shi kaɗai ma, bare mu ɗin nan mu tsaya masa. In dai dan zuwan da yake yi garin nan kwanan nan ne, to ya daina, mu dama ba mu saba da zuwansa ba." Duk sun amince 100% da shawarar kawo Iliyasu. Da yawan 'ya'yansu yanzu su ma sun yi karatu kuma suna tafiya tare da gwamnati. Babu laifi, dan shi kansa kawo Iliyasu yana matsayin principal ne a makarantar gwamnati a yanzu. Dan gidan Baffa Aishiru kuma babban lauya ne. Haka dai suka yi ta tattaunawa, daga ƙarshe sun yanke shawarar zuwa nemar wa Imam aure ba tare da sun faɗa wa mahaifinsa ba. Kafin zuwa kwana ukun, Imam yana cike da addu'ar ranar cikar kwana ukun. Ƙarfe 8 na safe Imam ya bar gida, yana tuƙi gabansa na faɗuwa, yana karya kwana kafin ya ƙarasa gidan ya ga yaro. Ya sauke gilas ya kira shi. Yaron yana ganin shi ya taho da gudu yana cewa, "Sannu da zuwa." Ya ce da shi, "Mamanka tana nan ko tana gida?" "A'a, bata zo nan ba, tana gida, ni ma aike na ta yi gidan goggo." "Ya gidan naku, ba nisa ne?" "Eh." Imam ya buɗe masa mota, "To shiga mu je." Suna zuwa yaron ya fita da gudu yana cewa, "Umma, baba malam ne ya zo." Tana sauke ɗumaman tuwo ta ce, "Wani baba malam ɗin?" Ya ce, "Na birnin nan." Ta ce, "Yin maza ka je ka ce ya shigo." Yana shigowa ta tattara hancinta ta rangada masa wata uwar guda. Ya ji kamar za ta tsige masa kunne. Ta ce, "Maraba da angon satin nan." Bai san da ya sheke da dariya ba yana cewa, "Ni ban ma san tsautsayin da ya kawo ni gidanki ba, ko cikin gida ban fara shiga ba." Ta ce, "Ba wani abu, sai dai so da ƙauna, na dai san amaryar ta kama ba abin da za ta ce mana." Ya ce da ita, "Dan Allah ni matsa ki bani guri, gaban ƴaƴanki ma baki fasa shirme ba." Ya sa hannu ya ɗauki yayayyen ɗanta da yake gefe yana cewa, "Ni ma na rasa inda kika samo kyawawan yara, ke ga kinan kamar me." Ta ce da shi, "Ni shigo daga ciki kawai ka bani goron albishir, dan duk wani janye-janye da kake ba zai sa na yi shiru ba." Sai da ya zauna sannan suka gaisa. Zuciyar Imam jinta yake fari kal kamar takarda. Ya ce, "Ke ya aka yi ne? Ni fa ko cikin gidan nan ban shiga ba saboda fargaba." Ta ce, "Ai komai ya zo daidai, ina zuwa gida jiya na ji Gwaggo Hauwa na cewa cikin satin nan za a je a kai kuɗin aurenka da sadaki." Har ya miƙe zai tafi ta ce, "Ai ko dai ba yanzu ba, sai ya ci ɗumaman tuwo da kunun tsamiya." Ai kuwa sai da ya ci fiye da zatonsa, saboda ko kaɗan baya kyamar su Kubura, saboda Kubura mace ce mai tsaftar gaske, bata taɓa abin da zaka gani ka yi kyama, haka 'ya'yanta kuwa tsaf tsaf. Sai da ya gama sannan ya tafi cikin babban gidan, nan ma albishir ɗin ne, ji yake kamar ya gama cika ango, burinsa ya gama cika na duniya. Alhaji Abdullahi ya dawo tun cikin daren jiya, a zatonsa zai tarar da Hajiya Lufuna ko ta riga shi dawowa kamar yadda suka yi da ita. Sai dai yana zuwa gidan ya tarar sai masu aiki. Yana cikin bacci, ko breakfast bai yi ba. Da sassafe wayarsa ta ringa ƙara. Yana dubawa ya ga waɗanda suke yi masa wani aikin ginin makaranta ne, suna buƙatar sa lalle yanzu a wajen. Ya miƙe yana tsaki, "Shikenan mutum ba shi da wani hutu, yanzu ba zan huta ba, lokacin ko direban shi bai zo."
Ba. Haka ya zari mukulli ya ja motarsa da kansa yana jiyar tsaki lokaci zuwa lokaci. Ba shi ya gama da su ba har sai zuwa ƙarfe 11:30. Yana dawowa ɓangaren Imam ya nufa, tun da ya hangi wajen a kulle ya san baya nan. Ya ja tsaki kawai ya haye sama, yana jin wani irin jiri-jiri na ɗibansa, sai da ya zauna ya tuna rabon da ya ci abinci tun jiya da rana. Takaicin da ya kunsa na rashin dawowar Hajiyar Libna ya sa ya nemi abinci ya ci jiya da ranan ma. Gashi kuma yanzu ya sake mantawa da zai fita, bai bayar da oda abin da za a dafa masa ba. Ya miƙe ya ɗauko ruwa kawai ya sha, sannan ya kira kuku ya ce dafa masa tea da sandwich. Kukun bai gama da wuri ba, yunwa na daɗa cinsa, yana mita, wai ni ne mai matsayin wanda yake da iyali? Ya sake jan tsaki, gaskiya na gaji da wannan rayuwar. Jin yana neman fita hayyacinsa ya kwanta, sai ya fara jin amai da sannu sai jiri. Ji yayi yana neman fita hayyacinsa, ya janyo wayarsa ya kira Imam ya ce, "Imam, kana ina ne?" Lokacin Imam na tare da su Baffa. Ya yi masa ƙarya cewa ina Kano. Ya kira wayar Anisa, wata yarinya ce ta ɗaga ta ce ba ta kusa. Kafin ya ƙara magana ma ta datsa wayar. Dole ya yi dabarar miƙewa ya daddafa bango har ya fita, ya samu mai gadi ya ce su je asibiti. Yana zuwa asibiti likita ya ce gudun zuciyarsa ya ragu, sannan jininsa ya hau, akwai buƙatar ya samu hutu sosai, idan ba haka ba a koda yaushe zai iya rasa ransa. Hankalinsa ya tashi sosai, ba abin da ya fi tsoro irin mutuwa. Ko likkafani baya son gani. Dole likita ya bashi gado, amma banda direban shi babu wanda yake gurin. Yayi shiru yana kallon ruwan da aka sa masa yana nazari, yanzu duk cikin ƴaƴana babu wanda yake kusa da ni, gani a kwance a asibiti, amma daga matata har ƴaƴana babu wanda yake kusa, sai ka ce ba ni da kowa. Ya zama dole na ɗauki mataki. Ya ɗauko wayarsa ya sake kiran Hajiya Libna. Ni na rasa abin da ya sa ka damu da na dawo. In na dawo da kai ma ba zama kake ba. Abin da ta fara faɗa kenan. Ya ce, to ko ba zan dawo ba, ke baki zauna a gidanki ba, ke matar aure ma? Ta katse shi ta ce, to dan ina mata aure sai in takura kaina na zauna a gida ni kaɗai? Ya ce da ita, to shikenan, zan samu wadda za ta zauna a gida. Ya katsa wayar ba tare da ya faɗa mata yana asibiti ba. Wai matarka kenan, baka isa ka sa ta ba bare ka hana ta. Mu iyayenmu bauta auren fa kawai suka sani, to ni kuwa zan yi maganin ta. Duk tarin dukiyata a ce bani da kwanciyar hankali da iyali na, aure zan yi sai ta san tayi da dan halak. Yana ta tunanin tunanin gaskiyar likita lokaci yayi da ya kamata ya huta. Ya gaji da yawon ƙasashen da jihohin da yake yi, yanzu ne zai mori arzikin da Allah ya bashi. To wa zai dora akan harkokin nasa? Jafar ne babba, ya karɓi aiki a can tuntuni. Ya nace masa ya dawo, shekara 2 kenan yana waje, yana masa nacin ya dawo din ya taya shi wasu harkokin a nan, amma koyaushe yana lallaba shi akan yana nan tafi, amma shiru. Shi dai kan bai san ranar dawowar shi ƙasar Najeriya ba, in dai ba da nufin ya zo hutu ba. Shi kuma ɗayan tun da ya je ya ga irin halin da yake ciki na tantagaryar maye, bai baro ƙasar ba sai da yasa aka mai da shi makarantar horar da takadirai da ke a Indiya. Wannan kotuna da shi yayi hankalinsa tashi yake. Imam kaɗai yake da buri a kansa, shi kuma gashi yana zuwar masa da wasu maganganun da suke sa shi bacin rai. Imam bai dawo gida ba sai dab da magariba. Yana zuwa ya samu labarin kwanciyar da Daɗi yayi a asibiti wajen masu gadi. Bai bata lokaci bai juya cikin tashin hankali. Ya samu lokacin da ya je daɗin ya samu bacci, sai direban shi da yake zaune a gefe. Bai bar asibitin ba har sai da gari ya waye, lokacin da Daɗi ya fara samun sauƙi, kuma sun yi waya da Momi ta ce tana nan tahowa. Bata dawo ba har sai bayan kwana 3, lokacin har an sallami Daɗi da safe, ita kuma da yamma ta sauka. Ya dan nuna fushi, amma da salanta na rarashi ta sako da shi. Yanda gidan ya zama kullum Momi da Daɗi suna nan ya sa Imam jin daɗi da nishaɗi. Idan kaga ya sako daga saman, to masallaci zai je ko kuma waya zai yi da Ramla. Ranar da su Babba Ashir za su je garin su Ramla, cewa suka yi Imam ya sha zamansa tunda Daɗi yana gari, su ma sun san hanyar garin, dan Baffa Ilyasu ya taɓa auren yar garin, dan ma Allah bai sa ta yi tsawon kwana ba, lokacin haihuwarta ta fara ta rasu. Imam ya so ya tura musu da kuɗi, amma suka ce ba sa buƙatar komai domin sun riga sun haɗa komai: kuɗin zance 50,000, kuɗin sadaki 50,000, kuɗin gaisuwar iyaye 30,000. Imam kasa rufe baki yayi saboda farin ciki, yana zabga musu godiya. Sun kuma ce da zarar sun dawo za su biyo su kai da Daɗi, domin sai yanzu suka san rashin lafiyar a bakinsa. Sun kuma ƙara gargaɗinsa akan kada ya faɗa kowa, ko da kuwa abokinsa ne. Imam tsalle ya dinga yi a tsakiyar gadonsa yana cilla wayarsa yana cafewa, har bai san sanda Anisa ta shigo ba. Ta riƙe ƙugu kawai tana kallonsa. Yana juyowa suka haɗa ido, ya zube ƙasa yana dariya. Ta zauna a gefensa. Na kama ka yayi Imam, dama ashe ɓuya kake kana farin cikin ka kai kaɗai, amma da zarar ka shigo cikin mu sai ka dinga tamke fuska ka wani yamushe gaba ɗaya, ko aski ma ka daina yi. Ya shafa sumar kansa da ta hargitse, ya ma Kasa tuno rabansa da aski ya ce, "Yau dai zaki iya gani na fiye da haka a nesa. Shirye-shiryen aure na ne yake gabatowa, amma ina so ki riƙe min sirri na kamar yadda na roƙe ki da farko." Daga nan ya soma labarta mata duk abin da yake faruwa. Ta nuna farin cikinta sosai, ta kuma ce ya bar shirye-shiryen lefe a hannunta. Ya ce da ita baya son a yi wani abu su ga kaman ya raina musu ne, shi yasa yake so ya bar komai a hannunsu. Ta ce to shi kenan, amma dai za ta yi wa amarya ɗinkin fita biki. Ya ce to ba matsala. A daddafa Daɗi ya ƙara sati ɗaya a gida ya bar ƙasar, inda ya bar Imam aikin ginin. Wannan damar ta sa Imam ya ji daɗin yin shirye-shiryensa a tsanake, domin ko da yake Kano, da zarar an neme shi zai ce yana garin su. Shiri na farko da Imam ya fara yi, ya kama musu haya a can unguwar Rijiyar Zaki. Gida ne mai kyau, yanayin shi yayi kama da wancan, sai dai wannan ya fi wancan girma, dan katon falo ne da bedroom biyu a ciki, kowanne ban ɗaki, kowanne da ban ɗaki, sai wani falon guda ɗaya shi ma da bedroom ɗin da ban ɗaki. Daga shi sai Yusuf suka yi wannan aikin. Can ma Dutsen masu su Baffa Iliyasu na ta shirye-shiryen zuwa ɗaurin aure, duk da sun san amaryar ba a nan za ta zauna ba. Sun yi ƙoƙarin gyara masa wani ɓangare mai ɗaki biyu da rumfa da kicin da ban ɗaki. An yi sabon siminti a tsakar wajen, sannan aka yi sabon fenti. Sun nuna Imam a matsayin gurin da zai dinga sauka a duk sanda ya zo garin. A ranar ɗaurin aure, banda aboki ɗaya babu wanda ya gayyata. Ƙananan motoci guda uku kawai suka cika, suka ɗauko hanyar Kano cikin garin Rimaye. Sai dai kafin su ƙaraso, garin ya cika da mutane daga na Fanisau har zuwa na Rimaye, duk sun hallar zuwa gurin ɗaurin auren. Cikin gida ma duk ya cika da mata, har Anti Ummi da Hajiya Nafisa ba a bar su a baya ba. Ranar suka zo da sanyin safiya haɗe da siyayyar da suka yi wa amarya. Kayan kicin ne dangin su tukwane, food plus da sauran kayan amfanin kicin. Ahmad mijin Anti Ummi ya ba da 20,000, duk da tarin takaicin da ya ji bai auri yarinyar ba. Za mu iya cewa amarya ta yi goshi, duk da ƙurarren lokacin da aka sa an yi ta kawo gudunmawa ta kuɗaɗe da kayan amfani, duk da Imam ya ce baya buƙatar komai na kayan ɗaki, ya riga ya yi. Duk da an gama haɗa kayan gara tsaf, kuɗin da suka yi ragowa nata sun kai 150,000. Innar A'i gidan Malam Hayyo ta sauka ita ma, ɗaki ɗaya suka ware mata, wanda a nan ne aka ajiye lefe da sauran kayayyakin. Tana zaune a gefen katifar ɗakin, ta sha kwalliya da farar doguwar riga kwalliya aka shirya mata. Ɗaurin da kwalliyar fuskar amarya, wani ni'imtaccen ƙamshi ne kaɗai yake tashi daga jikinta. Wannan duk aikin Anti Ummi ne. Anti Ummi na ɗakin tana nuna mata wasu kayan gyaran jiki da ta kawo mata da yanda za ta yi amfani da su. Wayar Anti Ummin ce ta yi ƙara, tana dubawa ta ga Imam ne, ya ce za su iya shigowa gaida iyaye. Ta ce da shi eh, ba matsala, su shigo. Anti Ummi na ajiye wayar ta dubi Ramla ta ce, "Wannan angon naki gandoki ne da shi, yana neman hana musu kuni, ke kaɗai yake son gani." Ramla ta yi murmushi kawai ta ce, "Dan Allah anti, ta yaya zai iya ratsa cikin jama'ar ne? Za su shigo tare da abokansa, za su shigo gaisuwar iyaye ne. Wannan kyau da kika yi ai ya zama dole ya zo ya ganki." Sun shigo, an yi hotuna, daga nan suka wuce inda ango ya shirya musu fati a can. Shi da kansa ya ji nauyi mata magana cikin jama'a, ya dai raɗa mata a kunne cewar kin yi kyau. Ita kuwa amarya kunya kamar ta nutse a gurin. To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.